Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da wasu ƙarin motoci guda uku da hukumar sufuri ta jihar ta siyo. A ranar Talata 28 ga watan 6 na shekarar 2022, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da motocin a ofishinsa da ke fadar gwamnatin jihar. Waɗannan motoci guda uku da gwamnan ya ƙaddamar su ne na 27 da hukumar sufuri ta jihar Katsina ta saya, bayan motoci guda 25 da gwamnatin jiha ta siyo ma hukumar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Haruna Musa Rugoji. Da yake gabatar da jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan da gwamnan ya ƙaddamar da motocin, shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina Alhaji Haruna Musa Rugoji ya bayyana irin tsarin da hukumar sufurin take bi wajen sayo ma hukumar ƙarin motoci duk wata.
Duk wanda ke harkar transport, ai kamar fasinjan ne da ake ɗauka. Wannan an ɗauke shi a wannan destination ɗin, ba a kaiwa can zai sauka. So kaga sai an ɗauki wani a cike gurbi. To haka mota take. Wata na tsufa, wata na zuwa, wata na tsufa, wata na zuwa. So saboda haka mu ce mun cimma burinmu, so zai iya zama mu zama mun rungume hannu a waye gari ba motar da mutanen za su hau. So mu ba mu ƙi duk wata mu sai motocin nan guda 10 ko 12 ba, saboda mutane na da buƙatar su. Sannan kuma saboda bakin gwargwado sauƙin da ake samu, ake sama ma al'umma, so muke ganin yana da kyau ya zama ko da yaushe mutane suka zo akwai mota, kuma ta zama mota mai kyau. Saboda duk ƙoƙarin gyara, in mota ta tsufa sai dai haƙuri. Ka tambaya abin da ake samu gurin su, na gaya maka muna ɗauka, dole mu ɗauki ma'aikata. So wannan ma'aikata dole mu biya su. Sannan dole a sai kayayyakin da za a yi aikin. Akwai kayan aikin ofis, akwai waye. So idan ba mu ɗan caji wani abu gurin su ba, so ai kaga ba za mu iya biyan ma'aikatan da muka ɗauka nasu ba, ba za mu iya sayan kayan aikin ba. So wannan shine kawai for upkeep na ɗan cajin wani abu. Sannan kuma magana ita sayan mota, bakin gwargwado mun kaddara cewa za mu sai mota takwas a wannan shekarar. Amma cikin iko da taimako irin na Allah, yau muna wata 6 mun sai mota shidda. Kaga kenan Allah ya kaddara mun sai mota ɗaya kowane wata. Kamar daga watan Janairu, Fabrairu da Maris mun sai kawo mota guda uku na a watan Maris. Sannan daga watan Afrilu da watan Mayu da na Yuni da muke ciki yanzu mun kawo mota guda uku ga suna. So kaga wannan ya nuna cewa in Allah ya yarda muna kyautata zato, duk da hauhawar farashi da muke fama da shi na kayan gyara, man da motar ke sha da kuɗin ita motar kanta, Allah ya taimake mu mun wuce abin da muke tunanin za mu yi. Muna fata Allah ya taimake mu mu ɗore, ya zama kowane wata mun iya kawo mota guda ɗaya kamar yadda muka fara, dan akwai buƙatar su.
Daga ƙarshe shugaban hukumar ya bayyana yunƙurin gwamnatin jihar Katsina na gina ma hukumar mazauni na dindindin da ke garin Ɗanɗagoro bisa hanyar zuwa Kano. Ƙarshen rahoton kenan, Awwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.